Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku. Barkamu kuma da sake kasancewa a cikin sabuwar shekara ta 2024, wato miladiya. Yau ɗin nan rana ce ta 1 ga watan Janairu, wanda duk duniya musulman a al'ummar Najeriya da al'ummar duniya baki ɗaya muke murnar shiga wannan sabuwar shekara ta 2024. Muna fata alkhairan da ke cikin wannan shekara Allah ka sada mu da shi, sa'an nan sharrin da ke ciki Allah ka nisanta mu. Wannan shiri na mata shiri ne da ya saba zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ya saba gayyato masana daban-daban, mata da suka hada har ma da maza, inda muke tattaunawa da su akan batutuwan da suka shafi mata, abin da suka shafi soyayya, zaman aure, tara zuriya har ma da tarbiyya. Wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin. A yau maudu'in namu shine za mu yi duba akan abin da ya shafi bambanci tsakanin auren magidanci wanda yake da mata da kuma saurayi sabo fil wanda bai taba aure ba. Ke a matsayinki na mace, wanne kika fi sha'awan aura? Domin akwai muhawara da dama da yake faruwa. Wasu suna ganin cewa akwai fa'ida wajen auren wanda yake mai mata saboda yana da hankali da nazari kuma ya saba zama da mace, ya san yadda zai bata mutunci. Wata kuma tana ganin a gara ta auri saurayi sabo wanda za su fara gina rayuwarsu tun da farko. To wannan shine maudu'in namu na yau. Sa'an nan bakin namu kuma a yau mun gayyaci wato ɗan siyasa ne kuma magidanci, sannan ɗan gwagwarmaya wanda ya saba fashin baki akan al'amura ba ma da suka shafi jama'a ba, har ma abin da suka shafi wato auratayya, wato Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji. Ɗan Alhaji, barka da shigowa cikin.
Malam Umar, barka da wani lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla. To sai kuma bakuwar mu ta biyu, matashiya ce yar gwagwarmaya ita ma, wacce ta saba sharhi akan al'amura da suka shafi mata, wato Fatima Muhammad Sani. Fatima, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, godiya nake yi.
To madalla. To masu kallon mu, kun ji maudu'in namu kuma kun ga bakin da za mu tattauna akan wannan maudu'i tare da su. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka bayyana muku maudu'i da kuma wato bakin namu wanda za mu tattauna da su. Bari in fara da kai ɗan Alhaji. Wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci da aka saba tattaunawa. Mata da yawa suna kasa hankalinsu gida biyu. Ko da yake wasu suna da zaɓin kansu cewa ni saurayi kawai nake son aura. Wata kuma tana da zaɓi na cewa ita mai mata kawai za ta aura. Amma waɗansu ana kasa musu hankali su rasa gane meye fa'idar. Wasu suna ganin ko su yi nan ne ko su yi nan sun kasa abin nan. Kai a matsayinka na magidanci, kai ya kake kallon irin wannan wato kamar sarƙaƙiya da mata ke samun kansa a ciki?
To, a'udhu billahi samiyul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar Najeriya, a wannan zan ɗauki wannan dama, Malam Umar, kafin na baka ansa. Ina taya mu 'yan Najeriya sama da miliyan 225 murna a wannan rana ta 1 ga watan Janairu. Allah ya raya mu da lafiya mun ga wannan shekara. Muna fatan Allah ya sa mu ƙarshen ta lafiya. Sannan alkhairai da muke sa ran samu a wannan shekara, Allah ka haɗa mu da su. Abubuwa marasa daɗi, Allah ka nisanta al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya da abubuwa marasa daɗi. Allah ya sa mun yi ban kwana da takaici da baƙin ciki da yawa ga 'yan Najeriya. Allah ya sa mun shiga wannan shekara da kafar dama. Alkhairai na ma'aurata wanda suke ci da iyalansu, wanda suke nema a kasuwa, a ofis, a aikin gwamnati da sauran duka bangarori, Allah ya sama kowa albarka abin da yake nema domin ya ci da iyalin shi halak. Kullum muna faɗa, a ci da iyali da halak yana kawo zamantakewa mai kyau, a haifi iyali nagartattu. Wannan kenan. Malam Umar, na dawo akan maganar me shawara ta ko fahimta ta akan mace budurwa ta aure wanda ya taɓa yin aure ko wanda bai taɓa yin aure ba. Ba dan na tsinci kaina a matsayin wanda ke da auren ba, amma mata ku yi adalci, dan addini ma yana koyawa cewa kafin ka aikata abu to ya zama ka da ilimin abu. Shi wanda ya taɓa yin aure yana da abin da za a ce tabbas na yadda Shi ko wanda bai taɓa yin aure ba, ai kokonto ne, kila ya iya rikawa, kila ba iya rikawa ba. Amma wanda ya taɓa yin aure har ya zauna da matar lafiya, har kika same shi ya ce zai aure ki, alama ce na cewa ya gamsu, ya fahimci zamantakewar aure. Sannan kuma ita ma matar din ta gamsu da zaman auren domin suna tare. Wanda ya aure ba ta gidan shi ne abin tsoro cewa menene yasa ta fita, wani dalili ne, Bangaren mijin ne ko bangaren matar.
Ya sa ta fita, eh.
Amma ga wanda ya zaune iyalan shi sun shekara ɗaya, kwana 360 ba ƙarfin abu ne. Shekara 2 ana magana kwana 700 da wani abu, shekara 3, wani har shekara 5, wani har 10. To ya zama gwarzon namiji, abin jinjinawa. Ya kamata mata su yi riƙa rububi ga wanda yake da aure kuma da halin karawa.
To, har ma su yi rububi.
Ai rububi ne, domin ai saurayi kakan iya cewa kawai ɗoki ki a ce ina da mata. Kamar misali,
Ko ba a san yaya ma zaman nasu
Malam Umar, kamar wanda bai iya mota bane, sai ya sha'awa cewa in ya gada tuka mota an sa kiɗa ana jin daɗi, sai ɗauka kamar ina ma ni ne direban. Bai san gwagwarmayar da ake ba a gane hagu da inda za ka yi fakin da inda za ka shiga duk abubuwa, amma yana sha'awar tuƙi.
Da giyoyin motar ma kanta,
So da haka ni ina ba mata shawara, ba da na kasance ina da mata ba, idan ka ɗauki zamantake, duk wanda ya aure sai ya yi tan dama haka auren yake, saboda zai ga harka ta sadaukarwa, Malam Umar, sannan da adalci. Kaga abu biyun nan, sadaukar da kanka za ka yi akan iyalinka domin ka kare abubuwa da yawa: iliminsu, tarbiyyarsu, abincinsu, suturarsu, gurin kwanansu da ma mu'amalarsu, domin a gane cewa ai iyalan wane a unguwa abin alfahari ne. Duk inda za ga ana hudda da su ta kai tsaye ta alkhairi. Idan mutum bai da mata, ni ina kallon cewa 'yan mata suna sha'awar abin da kamar ban sani ba ne, domin ba laifi ba ne mace ta sha'awar saurayi, amma dai wanda yake da mata ya fi kamar tabbas akan zai iya riƙe ki, saboda ai ya riƙe wata ma kafin ke. Saboda haka ni ina goyon bayan cewa masu aure in sa da hali su ƙara aure, domin aka ce kowace budurwa ta jira saurayi, to an ɗauko da laba gammu.
To bari in je ga Fatima. Fatima, ke matashiya ce kuma na tabbata baki aure ba tukun. Ke ya kika kin saurari kalaman shi, ke ina kika zaɓa ne ma? Kina cikin waɗanda ake raba hankalinku ko ki kina da zaɓi a cikin saurayi sabo da kuma mai mata? Wata ma za ta ce sai mai uku ma. Na ga wata a Facebook da ta ce sai mai uku ma take so, ita ta je ta huɗu.
Sai a kulle da ita.
Sai a kulle da ita.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masu kallon mu, ina muku murna da sabuwar shekara.
Na'am.
Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikinta.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Well, ni dai aka zo ga nawa bangaren, gaskiya ni na fi son aure mai mata.
Ke kanki?
Gaskiya ni kenan. Ban taba aure ba, but ni na fi son aure mai mata.
Ba dai Sanusi ya hure miki kunne kafin mu fara mu fara wannan shiri ba?
Ko ɗaya babu. Da babu ko ɗaya, ba ra'ayinsa nake bi ba.
Don ra'ayinsa kenan.
Ina da wannan ra'ayin gaskiya tuntuni, saboda an ce da wanda ya san abu da kuma wanda bai sani ba, ba ka taɓa haɗa su daidai ba. So ni na fi son wanda i sani already, wanda yake an riga da an gina shi.
Yana cikin system.
Yawwa, yana cikin system. Zuwa za ka yi kawai, in akwai abin da za ka dan koya kawai, kamar gyara za ka yi wa abun, ba zuwa za ka yi ka koya ko kuma ka je ka lokacin za ku fara rayuwar ba, shi ma bai san komai game da cikin yadda ake auratayya ba, zaman aure.
Gaskiya ne. To amma ke ma kina sha'awar ki je ta ukun, kamar yadda ɗazu na kawo misali, wata tana so ma a kulle na huɗu da ita. Ke a mai auren wani iri kike so?
A mai auren na fi son, ai ka san ma'auratan ma daban-daban ne.
Eh, haka ne, su ma daban.
Akwai wanda zaka ga matashi ne kuma yana da aure, akwai wanda zaka ga ya manyanta yana da aure. So ni na fi son wanda ya manyanta yana da aure, ba matashi Mai aure ba, a'a, ko kaɗan.
mai aure.
Na fi son wanda ya manyanta yana da aure, saboda duk wani abin da zan yi, shi a ganinsa yarinya ce ni. So duk wani kuskure da duk wani abin da zan yi, zai riƙa fahimta ta, zai ce a yanzu ta shigo, rawan kai ne, za ta zo ta gyara idan ta zauna.
Zai riƙa fahimtar ki.
So ni dai a ra'ayina kenan, na fi son.
To amma zan zo, akwai ƙalubale, watakila za mu zo batun zama da kishiya, kuma ban san yadda kika shirya wannan ba, amma bari in koma zuwa ga shi Sanusi. Sanusi, ta ce ba kai ka hure mata kunne ba, dama ita ma ra'ayinta kenan. Amma a gefe guda kuma ai kusan kowa wato ta nan Ya fara, wato sai da ya zama matashi ɗin. So ita matar da ake aura tun a farko, ita me yasa ba ta yi haƙurin zama da shi saurayin shi ma har ya gane muhimmancin zama ba? Kawai sai a ce ready made ne, mace kawai tana son kawai duka ɗauka ta je kawai ta samu abin da take so.
Eh, akwai alfanu da yawa, Malam Umar, na a auri saurayi.
Saurayi, eh.
Da yawa alfanun.
Yawwa to.
Amma abin da muke magana shine, idan ka kalli yadda matan suke da yawa a ƙasa, idan aka ba mata shawara cewa su jira saurayi, su jira saurayi, to yaushe ne su zama matan su haifi 'ya'yan? Yanzu fa kalubalen da ke fuskantar arewacin Najeriya, inda nan ne kakan ce al'ummar musulmai da suke da tsarin aure na shekara a ce daga 14, 15 ake fara aure har zuwa 20 da wani abu. Yanzu fa rayuwa tana canja, za ga mace ta shekara 25, 30, wanda duk kannanmu da suka shekara 30 a Kano ko a Katsina ko a Zaria ko a Gombe ko a Bauchi, za ka ga sun haihu uku, huɗu, biyar. To yanzu in kana jiran mace mai jiran, ba wai in kin samu saurin da ke son ki, fine, ki aure shi, amma abin da muke gana shine ki sa a ranki cewa lalle sai saurayi za ki aura, shine kuskuren. A ɓangaren masu mata kuma, ni ina da ra'ayi daban da sauran mutane.
To, wani irin ra'ayi?
Idan da sarari da wadata, duk abin da ke kawo matsaltsalu da fitintunin aure da yawa, haɗa mata guri ɗaya ne. Ni a fahimta ta,
Idan ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan.
Ai shi ke kawo fitina. Wata tana kallon dariya ma da kake yi, sannan a ɗakin wance me kake siyo mata? Wannan mata suna da wannan, sai a gane cewa a unguwa cewa Malam Umar ai ya fi son
ranar girkin wannan.
Ko ta biyu ko sai a ɗauka ne cewa sai a ittifaki a gida ko a unguwa cewa Watan ce yan lallanka.
ka fi son wanci.
To in ba gida ɗaya suke ba, gane yan lele wahala ne. kuma da Gane yan lele an shiga matsala a gida.
Yana da wahala.
Duk gidan da ake da yan lele an samu matsala, saboda za ka ga ita waccan tana rayuwa cikin kunci, duk yan uwanta tana tausaya mata.
Amma dole ko namiji ya sai ya karkata zuwa ga wata.
Amma Malam Umar, Eh, na yadda ai a gane abin a fili shine illa.
Shine matsala.
Malam Umar, abin da ke ban takaici shine sai ga ana ba da labari mata in kana gida ba san kana ji ba, har ana da yakinin cewa ai mijin wance ita ya fi so, har ana gadara, ko kuma a ce ai mijin wance ai sai dai a ce ta da addu'a, tana haƙuri saboda mijin da abin da ta yi bata iya ba. To ina ba ma al'umma mu shawara a cikin abubuwan da za su kawo sauƙin mace-macen aure da matsalolin waɗanda ake gudu, kuma duk masu gudun kishiyar nan mata sun fi son mai aure. Wannan
Eh, kayi lissafin da kayi kayi binciken nan,
Sosai, ina da ƙididdiga. Ƙididdigar da nake da ita shine duk mace tana son mai aure, saboda auren ne take ganin an faranta ma wance ta ji daɗi, ta tana son ta yi aure. Ai ganin auren ne ma na ko ƙawarta ko ƴan uwarta ko yayarta take yake sa mata son aure. Ganin auren ke sa son aure. Da mace ta ga ƴan uwarta ya ta ana samun matsaloli, ta ga kamar tana neman ta yi losing hope akan magana aure.
Eh, amma kafin ban tare numfashinka ba, bari in koma a gurguje ga Fatima kafin mu tafi hutun a takaitaccen lokaci mu dawo. Fatima, kin ji abin da ya ce, duk da ɗazu na so in fara tambaye ki ma akan zama da kishiya ɗin. To ya fara ba da satan amsa. Kin yadda cewa haɗa mata gida ɗaya shine ke da matsala, ko dai matan ne ke da matsala a karan kansu?
To, ni dai a ra'ayina haɗa su guri ɗaya shine gaskiya yake da matsala. Saboda ƙazantar da baka gani ba, in ji Malam Bahaushe, Tsafta ce.
Tsafta ce.
Ban san ma me ke faruwa a ɗakin wancan ba, bare ma a ɗaura shi a kaina.
Kawai
Shikenan, kowa yana nashi ɓangaren, ni ma ina nawa ɓangaren. Ba ma san me ke faruwa ba.
To ai wasu
kuma yana wancan ɓangaren, a raina zan sa yayi tafiya.
Kawai.
Kawai yayi tafiya bayana, shikenan.
Ran da ya dawo.
Wanda ya dawo, ya dawo daga tafiya, sadu da zuwa mai gida, shikenan.
A ci gaba.
Sai a ci gaba.
To amma wasu suna ga akwai matsala ta fuskar yara, in kuka ware to sai a ga kamar 'ya'yan kuma ba za su fahimci juna ba, har wannan ya biyayya ga yayansa ko wannan ya san kaninsa ne, wannan har a duk wannan ke bai dame ki ba?
A'a, wannan kuma wani abu ne da zai kasance shi mai gida ya kamata ya haɗa kan, ya ɗauki mataki, sannan ko kuma ya haɗa kan yaran.
Ya ɗauki mataki.
A sa maybe za a ware maybe ƙarshen sati ne za a riƙa haɗuwa, maybe za a yi karatu tare, ko za a ci abinci tare, ko za a dai a haɗa wani abu a ita gidan uwar gida kenan. So wannan yakan kawo haɗa kan yara. In akwai wani abu ne, ku zauna ku tattauna, sannan su kuma iyayen su ma mata, duk da dai muna da namu, za ki shiga ɗaki ki hurewa ɗanki kunne saboda yar wancan. Ina tunanin in dai babu waɗannan abubuwan, ba za a samu bambancin rabuwan kawunan 'ya'ya ba ko kaɗan.
To, masu kallon mu, kun ji yadda bakin namu ke wato kaiwa da komowa akan shi wannan maudu'i, wanda na tabbata kuna jin daɗin kasancewa da mu, kuma za a samu karuwa watakila ɗaya ko biyu a cikin abubuwan da muke tattaunawa, musamman 'yan mata da ku nake waɗanda ba ku yi aure ba. Amma kafin mu ci gaba da shirin, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna dai tare da mu ne a cikin wannan shiri na mata, wato Adon Gari, wanda ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa, wanda kuma muke tattaunawa da bakinmu Sanusi Dan Alhaji da kuma Fatima Muhammad Sani. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
Ɗazu ka ɗauko bayanai sai na tari numfashinka. Me kake so ka ƙara akan batun, ko da yake na ga Fatima tana cewa idan ana so a magance matsalar haɗuwar iyali, to mai gida shi zai ɗauki matakin watakila a riƙa taro duk ƙarshen mako, yau a yi a gidan uwar gida, mako na gaba a yi a gidan waccar, haka za a riƙa tafiya. Amma kana ganin an bi wannan tsarin ba wacce za ta bauɗe kuwa? Dan akwai mata su ma masu.
Ka san Malam Umar, harkokin duniyan nan ana cewa gani ga wani ya isha wani tsoron Allah, in ji Bahaushe. Idan ka kalli harkokin banki ko harkokin gidajen mai, zan baka misali ne.
Eh, no.
Za ka ga yadda ake gudanar da su, an sa tsari ne, shi yasa za ka ga abin baya rushewa. Kuma duk wanda ya shiga baya da na sani. Zamantakewar aurenmu, addinin Musulunci ya ba wa ma'aurata dama su zauna su fahimci juna akan zamantakewar da za su yi in bata saba shari'ar Musulunci ba. Wannan al'ada ta Bahaushe, ban san ɗabi'u na yaruka da suke addini a duniya ba, amma dai Bahaushe da tasiri a manyan yare a duniya na Musulmai, akwai Bahaushe a ciki.
Haka ne.
Saboda haka to, amma rayuwar Bahaushe, a inda kawai nake kallon wannan matsala tana kawo mace-macen aure, tunda akwai masu wadata da za ka ga sun gina gida. Yanzu ga ana ta shigo da ɗan sauyi cewa ana yin part part irin daban irin nan, kamar self contained ɗin da ake magana yanzu. Za ka ga ɓangaren mace ne, da ku za ga ɗaki ma ɗaya na kallon ɗaya ko ɗaya kusa da ɗaya, in kai magana ma ɗaya zai ji. Yanzu daga ana ɗan yin kwaskwarima, ana ɗan yin department haka dai a gidaje. Amma duka abin da ke kallo shine da mun ɗauka a ranmu cewa, mu sa a ranmu cewa raba iyalai na kawo fahimtar juna da zaman lafiya, da an samu sauƙin mutuwar aure da yawa. Duk auren da ya mutu, kashi 100 a statistics ɗin da muka da analysis ɗin da muke da shi a hannu shine ɗayar ta shiga ciki wajen tafiyar ɗayar. Misali, in ka da mata uku, to biyu in suka haɗa kai da mai gida, kullum sai su dinga kawo illoli da matsalolin da namiji zai ji ɗaya ya tsane ta.
Kamar ta yaya kenan? Su su haɗe kai ko su haɗa kai?
Akwai da ga misali ita tana da wasu ɗabi'a ko wani hali wanda mata suke wanda shi mijin ya kamar ya raja akan waɗannan ƙoƙarin na ita wannan mata tashi ɗaya. To biyun, musamman ce ta ɗaya da ta biyu, sa da bambance bambance da ke tsakaninsu, amma sai su samu wata fahimtar juna, kware kware fahimtar juna, domin su ga sun ja hankalin mijin. Duk abubuwa da yawa da suka san baya so, sai su riƙa ingina. Ka san laifi, akwai laifin da baka san ina zai kai ba. Farko abin kamar ba laifi ba ne, amma an shiga ciki laifi ne. Sai ya ga sun haɗa kai da su biyun, mai gidan kuma sai ya ga cewa waɗannan kamar sun fi haƙuri, sun fi hankali. Da haƙurin da hankali na lokaci ne, in ya sallama ɗayar za su dawo gidan jiya. Amma saboda su cimma burinsu na ganin ɗayar ta tafi, domin ɗayar in tana nan za ta miƙe basirarta, za ta ɗauke mai hankali fiye da guda biyun. Domin zama guri ɗaya akwai mai competition, akwai mace ba ta iya gasa. Misali, a aure kamar competition abu ne mai kyau. Ki kwalliya, ki samu natsuwa, ki iya gaishe shi, ki iya mutunta mahaifiyar shi. Ha kawai ki kallo ta 1000
Wata ma har wanki za ta yi masa da guga.
1000, 2000 ki sayi ma mahaifiyar shi wani abu mai daɗi. Bai sani ba, ki da ki gaishe. In kika ce za ku je ku gaida maman shi, zai baki. In kika je gaishe ta, ki dan ɗauki wani abu na alkhairi sai ki bata. Na tabbata washe gari mijin in ya je wajen mahaifiyar shi gaishe ta, Sai ta ce, "Ai matarka kaza kaza kaza."
gaya masa.
To mata yanzu na Hausawa, Sun bar
wannan gasar.
Waɗannan halayyar da za su ɗauki halin miji 100%, sai suka ɗauki su ɗauki kuɗi, su haɗa kuɗi 50,000, 40,000, a ce akwai wani malami a guri kaza.
Kawai sun fi gwamnati.
Wannan ke tsoratar da mata.
Wannan dubu ɗarin kila da a danginsa za ta kashe.
Mun je mun dawo, sai ya dawo wajen abin da ke tsoratar da budurwa ta aure mai miji. Da yawa mata ta ganka ta ce, "Kai kayi mun, ina son ka, amma matsala kana da mata, ban san wace irin mata gare ka ba." Saboda haɗawar da ake guri ɗaya ke sa ake jin tsoron matar. In ba za a haɗa guri ɗaya ba, ba ta abin tsoro. Domin kwana biyu biyu nan, kamar yadda wasu ta faɗa, wani mana iya kwana uku uku, ana iya kwana ɗaya ɗaya, amma al'adar Bahaushe ta ake sa kwana biyu biyu. Wannan ɗabi'a ta mu ce, a mutane sun mai da abin kamar addini. Kai da za a yi awa awa, kowa ya fahimta, sai a yi awa awa, misali nake badawa.
Na gane.
Ba inda ba cutarwa ya yiwu ku dai zauna ku cima matsaya. To waɗannan matan da suke da ɗabi'u na ban tsoro da ake haɗawa guri ɗaya shi ke hana 'yan mata fahimtar mai mata.
To bari in je ga Fatima, ke ma kin gamsu da gasa kamar yadda shi ɗan Alhaji ke faɗa, mata su yi ta gasa wacce tafi watakila gasar kamar yadda ya ce ta kyakkyawar hanya da za a yi, maimakon mace ta ɗau kuɗi ta je ta kashe a wajen boka don ta mallake zuciyarsa, ga kawai inda abubuwan da za ta yi ma kawai ta mallake zuciyarsa, ba sai ta wahalar da kanta ba. Kiya kike kallo? Wasu ma suna ganin cewa mata su ne matsalar mata 'yan uwansu, ba maza ne ma matsalarsu ba. Kin yadda da wannan?
Wannan na yarda da shi 100%, saboda ni yadda na yarda da kaina, ban tunanin akwai kishi da za ta iya zama da ni. Maganar gaskiya kenan. Saboda wannan ta ɓangaren gasa, gaskiya, saboda zan yi wa kaina abu kuma zan nuna shi ya ima shi kenan.
To amma tun da baki taɓa yi ba, ya aka kika san zaki iya cin gasar?
Ito ai ka san abu ya danganta da duk wanda zai zo neman aure a matsayinsa na ma'auraci da yake da mata. Mafi akasari zaka ga suna gaya maka suna da akwai abin da suka rasa a gidan nan, suna da buƙatar su.
Wasu yawanci haka, Ko bai gaya miki ba, ko ba dai akwai dai kila abin
Wasu sukan yi sukan faɗi wannan abu. Akwai dalilin da isa zai akwai abin da dai ya rasa a wannan gidan. So idan na riga na gano wannan abin, wallahi ta shiga uku. Magana gaskiya nake faɗa a nan, ta shiga uku gaskiya. To zama in dai wannan gasar ce, ni ba za a ci gasar nan da ni ba. Eh, gaskiya. So ba wacce za ta iya zama da ni ta wannan ɓangaren. So abin da game da abin da ya ce i gaskiya ne. Wannan da inda da wannan gasar da za a riƙa yi, da ɗauki kuɗin a kaiwa malami ko wani boka ya shawo maka kan miji, wannan gasar kaɗai ta isa ta ce ya isa a ce ya ka mallaki mijin naka gaba ɗaya entirely, ko ta ɓangaren kyautatawa 'yan uwansa ko iyayensa ko shi karan kansa, taimakawa a gida, maybe a ɗan siya wani abin da ya kamata a ina abinci wa baki ɗaya gida. Yawa, to in akwai wannan gasar, ina tunanin ba mata ba za mu samu wani matsala da kace na ce ba kuma.
To amma yanzu mu kaddara ke kin shigo ta biyu, za ki yi sha'awar a ƙaro ta uku, ke ma a miki kishiyar, saboda in aka yi ta ɓarawo sai ya yi ta mabi sau.
Ka taɓo inda Ka taɓo inda yake mun gaigai. Ni ai a ra'ayina, an ba saurayi na aura ba, to indai har zan aure mai mata, Yauwa, ni gwara ni in shiga da in shigo a kawo min wata.
Dama ke sani.
Ai to dama shine zancen ai.
Oh, ba za ki so wata ta shigo ba.
Gwara ni in shiga da in shiga a kawo min wata.
To wannan ba zai zama son zuciya ba?
Babu son zuciya a nan.
Son kai ne kawai.
Ya to yanzu kai ne fa kake da sabuwar mota da tsohuwar mota. Dan Allah, wacce zaka fi ɗauki?
Sabuwa mana.
Sabuwar mota. To shi yasa nake son ni in shiga.
Amma in wata ta zo akwai matsala.
Ai akwai matsala gaskiya.
To amma wasu, ko da yake bari in je ga shi ɗan Alhaji kafin mu je hutun takaitaccen lokaci. A wasu na zargin maza da karkata ga sabuwar mata da ya auro. Wata zaka samu ita ce suka wahala tun bai da kokobo, ana ta wahala da ita aka tara ma dukiyar da aka, to da ya auro budurwa sai hankalinsa ya koma kanta. Wannan kamar ba zalunci ba ne?
Yawwa, Malam Umar, akwai uzuri a nan.
To.
Wato dole mutane su riƙa wa mai matar da ya auro amarya adalci. ko su mai wani uzuri.
To, wani irin adalci?
Misali, dalilan da ke sa a riƙe mace ba ƙwaya ɗaya ba ne. Akwai wanda fakaran kanta ko awa ɗaya mijin ba zai da ta ƙare a gidan shi ba, amma dalilin mahaifiyar shi tana santa.
In zai rabu da ita, to ya samu da mahaifiyar, sai ya riƙe a haka. Wani dalilin yaran da suka haifa in sun tafi, ba matar da zai auro ta taima yaran wanka, ta shirya su ta makaranta, ta dafa abinci akan lokaci, ta wasu abubuwa da irin waɗannan. Dalilin da yasa ke riƙe da ita kenan, amma ɗabi'unta da halayyarta ko awa ɗaya baya son su.
Kamar yadda dai Fatima ta ce, kila akwai abin da ya rasa kafin ya nemo.
Na uku, wata kuma mahaifiyarta ce mutum ne kirki. Lokacin da zaka aure ta, ta taka rawar a zo a gani wajen tabbatar da kai nasara wajen aurenta. To tunaninka shine in ka rabu da matar zai kunsa bakin ciki Ga uwar.
ga uwar.
Wannan son ka uwar ta bakin ciki, sai ka riƙa.
sai ka
Wata mahaifinta ne kila ya taimake ka da shawarwari, Mutumin kirki.
dattijo ne dai kawai.
To wannan dalilin sai ya sanya sai ka riƙe. To dalilai da yawa suke haifar da ka riƙe mace. To sanda kake ganin ka buga ka buga wata 'yan matsala ƙwaya ɗaya, ko fita unguwa baka sani ba, ko tana kasuwar da baka so, ko tana yin abubuwa da ƙawayenta wanda baka so, ko yawan fita zuwa gidan abubuwa dai waɗanda kai a ranka zalunta ka ake yi tuburan, irin ka rasa yadda za ka yi. To da kaga wata mace akan hanya, kaga ɗabi'arta ya dace da naka, halayyarta za ta yi jina jibar na bari, ka ce za ka aura. To daga sanda ka auri ita amaryar, akwai wanda ake na horo, ba dan baka son wacan din ba, a'a, dan ta dawo ta gyara abin da baka so. Sai ka ɗauki soyayya da faranta abubuwa, sai ka ɗora kan amarya. Idan uwar gidan ta gano ta miƙe, sai ka an zauna lafiya a gida. Da yawa na gaya maka wannan abin, Malam Umar, amma uwar gidan ta kasa ganewa, sannan ta ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi. To a nan ne tafi tafi sai ga har ƙarshe auren ya zo ya mutu. Kuma kai ba za ka jira ma in ya mutu ba, saboda ai dama dalilai ne sun haɗu na ta tafi.
kuma ka samu wacce take
Amma wanda dalilin sa ka riƙe. To sai ka samu wanda kuma ta zo tun ka gaya mata tun farko, kai namiji ne mai son abu kaza, mai son abu kaza, mai son abu kaza, sai ta riƙe za ta yi kamar yadda Fatima take faɗa. Kuma ba ka son abu kaza tun a soyayya fa, ba ka son abu kaza, sai ta aminta za ta yi. Tun a soyayyan nan kake gane, domin Hausa suna cewa wai Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba.
tun
Duk macen duniya da kake aura, a ko da tun tana budurwa kake da tabbas akan in dai auren ya yiwu, to kai ka tsira. To in ka sami irin wannan a ta biyu, to dama duk abin da dan namiji na son ya bajinta ya burga, to ya kima uwar gida bajinta da burga ne, saboda akwai ɗabi'un da ya buga duk hanyar da zai bi, kuma wani bai san tonon asiri. Kai je gaya ma kawarta, abin ya zagaye gari. Kai ya gaya mahaifiyarta, abin ya zagaye gari. Kai ga aboki, duk dai wannan abubuwan sai ga ya zauna gashi da mata amma baya cikin farin ciki. To wannan ta biyun za ta ɗauko, ta ɗauki scissors ta yanke matsalar shi da take damun shi.
To,
za ka ga walwalar shi da karsashin shi duk ya canja.
duk ta
To wani dalilin za a riƙa tambayar me yasa wane yake abu kaza, ba wai kawai ake hukunci daga nesa ba. Inda ba a yi ma'aurata adalci ke.
Eh, to Fatima, kin ji dalilansa, amma bari in ja ki zuwa wani gefe kafin mu dawo kan maganar tasa, watakila ko za ki amince da shi. Sau da yawa mata sukan ce duk wacce ta riƙi namiji uba takan mutu maraya. Ke kina ya kike kallon irin waɗannan karin magana da ake?
Wallahi wannan karin magana gaskiya ne. Wallahi da gaske ne.
To
Za ta iya mutuwa marainiya. Zancen gaskiya.
Sai dai ki sa kafar ki ɗaya ciki ɗaya waje, ko yaya ake nufi?
Yawwa, baina baina dai shi dai ba yabo babu fallasa.
Namiji ke ma kin yadda ba dan goyo ba ne?
Ina
Ko akwai yadda mace takan taka rawa don ta canza ɗabi'un namiji akan yadda yake, ko baki yadda da haka ba?
A shi ka san namiji, duk wani abin da za ka yi masa, in yankan nama jikinka kake yi kana dafa kana bashi, wallahi sai ya kuntata maka wani.
Bashi.
Duk da dai akwai nagari a cikin mazan, ba a haɗa gaba ɗaya a musu jam'i, a musu kuɗin gora a ce da haka suke ba.
To amma matan kuma akan hukunta cewa su ne ba sa jin magana.
A'a, nan kuma dai ɗaya.
Yawwa.
Yawwa, shi namiji duk abin da za ka yi masa, wani shi kamar yadda yake faɗa, wani maybe akwai abin da ya rasa ne a gidan zai yi aure ko.
Ke ma kin faɗa da
Yawwa, so wani kuma wallahi babu abin da ya rasa a gidan nan, haka kawai ya hango wata, maybe doguwa ce, fara ce.
Ya rasa ɗin kenan.
Ya dai hango wata.
Eh, to ya ga
To ka duba irin wannan, ta ɗauke shi uba kuma fa.
To ai bai to ai auro wata ba zai hana ya yi ita uwar gidan adalci.
Duk kuma abin da take yi Ya, to kuma Gani yayi ita ta rasa wasu abubuwa, ta hayayyafa 'ya'yanta maybe a ce guda biyar.
Shi sai kuma ya hango wata faracen doguwa tsaleliya budurwa, ina so ya auro, kuma babu abin da ya rasa gurin wannan uwar gidan. To duba wannan, ta ɗauke shi uba, ta goya shi da zani, ai ko ta mutu marainiya wannan.
To, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo zan so in ji martaninka akan irin wannan fahimta ne. Amma masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wato wannan maudu'i da muke tattauna. Amma kafin mu ci gaba ko mu ji ra'ayin Sanusi akan wannan, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu a wato naɗe tabarmar shirin ma baki ɗaya. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna dai tare da mu ne a cikin shirin mata, wanda kuma muke tattauna da Sanusi Dan Alhaji da kuma Malama Fatima Muhammad Sani. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam Umar, barkamu da wannan lokaci.
Yawa, muna ta tafiya, watakila kada mu yi tuya mu mance da albasa. Nagarta duk ta tattara ta kasance ga mai mata kawai, koko dai akwai wasu nagartar da zaka iya gaya mana game da matashi, don kai ma ta wannan siraɗin karaɗa har ka iso inda kake?
Shi Malam Umar, masu sauraron mu dai, ina sallama ta karo ta uku dai, assalamu alaikum. Kullum ina so mata su gane, wato mata ji suke ba su fahimta. In ka fahimta shine ka gane.
To.
Ji daban, fahimta daban.
Daban.
Shi namiji, dan kin zama komai nashi, ya zama komai naki, in zai ƙara aure, ai shi uban guda huɗu ne. Ai duk uba ba ɗaya gare ba ai.
Duk uba.
Eh, mai ɗa ne ke uba?
Eh, a.
Mai ɗa 10 fa?
Eh, lalle uba.
Cikakken uba ne na guda 10, duk 10 sun alfahari da shi. Ita mace tana ɗaukar in tana maka biyayya komai da komai, in ka ƙara aure ka raina. Ba haka ba ne. Shi ɗa namiji, saurayin ne, matashin ne, dattijan ne, baban shi, hudun duk haka ne. Namiji bai taɓa zama wannan samartakar da ake cewa aure saurayi, mai matan ma ya saurayin ne. Domin wato sai ka gane menene yasa aka ba da shawara cewa a auri mace ɗaya, a auri biyu, a auri uku, a auri huɗu. In mace bata gane wannan ba, za ta dinga ganin cewa fitina ce ta namiji ko rashin natsuwa akan abin da yake ƙwaya ɗaya ko biyu. Shi ɗa namiji, yadda Allah ya yi shi, yana da ƙarfin gwiwa da ƙarfin ɗaukar abu ne mai fahimta namiji zai a lokaci a minti 10. In ba a sa'a ba, sai ana ba ta guda huɗu duk su minti 20 20 ba su fahimci wannan abin ba. Wato ƙwaƙwalwa ce da basira da Allah ya wa namiji fiye da ɗa namiji da ya mace. Ba muna raina ta mata ba ne. Ni ina girmama mace. Kusan mu irin ma ba ma son mace ta muna rajin dan tabbatar da haƙƙi da walwalan mace. Amma Malam Umar, namiji dan goyo ne, kuma duk mace da ta da namiji ba ta mutu marainiya ba. Ka san dalili?
To, Eh.
Ka san dalili? Ai namiji shi mijin mace kenan nake magana, shine rayuwar mace gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Idan ta ki yadda da cewa dan zai ƙara wata bai zama uba ba, to za ta koma rayuwar da da na sani dubu ne a cikinta. Amma ba ta faɗa. Ita mace in ta faɗa rijiya mai da na sani ba ta faɗa ba. Amma a zuciya kullum da ba take yi, amma ba ta su fitowa su faɗi cewa nai da na sanin ya kamata in zauna da wani, tunda wani ya riƙe min kaza, ya riƙe min ai amma ta yafi dubu a zuciyarta.
Ita ba za ta faɗa ba, amma sai ta
Saboda haka shi namiji kullum a saurayi ke. Ina so su gane, dan ya aure ɗaya, biyu, uku ba shi ne ke nuna ta fita daga saurayi ba. Domin wani ɗabi'ar ta kyautatawa, ta farantawa, ta mutuntawa, ta sabuwa, in zai da ana ba shi dama ya auri mace 100, ɗarin duk sai ya masa samartaka din. Saboda haka namiji kullum a saurayi yake. Ai namiji kwa shekara 50 in dai zamantakewar aure ne, A saurayi yake.
Eh, to saurayi yake.
Saboda haka dan mace ta auri mai mata biyu, mai mata uku, mata uku, sai da ta auri saurayi.
To Fatima, da ke za mu naɗe tabarmar shirin. Me za ki ce a ƙarshe, ɗorawa kan maganganun da shi Sanusi ya faɗa, da kuma watakila me yasa ba a samun maza samari wanda su kuma suke sha'awan su fara da bazawara? Ko wannan dai kawai ya fi ta'allaka ga shi su mata ne su auri mai abin nan? Ke me kike fahimta akan saurayi ko kuma wanda bai taɓa aure ba?
To, kadai mu tare baki ɗaya dai a ce ba mu yi wa samarin adalci ba anan.
Akwai nagari.
Yawwa, akwai nagari.
Wanda watakila wani hankalinsa ma ya fi na mai mata.
Gaskiya Yawwa, ya fi na mai matan. Wani yadda zai riƙe shi saurayin, yadda zai riƙe matar ma ya fi ma shi mai matar. So ni dai gani na, ra'ayi ne wannan, ni ra'ayina ne na auren mai mata kuma wanda ya manyanta, ba saurayi ba, a mai matan ma.
Amma ma'ana ba za ki iya zuga wata ƙawarki ki ce ke da Allah ki auri mai mata, in dai tana da ra'ayin auren namiji saurayi, a ra'ayinta ne, ba za ki hana ta ba?
A'a, ba zan hana mutum da ra'ayin shi ba, saboda ai kowa shi ya ga duk abin da kai ka hango shi.
Amma kin san an ce Amma an ce kawaye suna tasiri wajen kawayensu wajen ke me za ki yi da wannan kaza kaza, ba za ki iya wata katsalanda haka ki ce gara ki auri mai mata akan saurayi ba?
To gaskiya ba zan yi ba, saboda kowa yana da nashi ra'ayin. In mutum ya kawo maka zance, tsayawa za ka yi ka ji shi. To abinda wanda ya gaya mana akai zan daura. In saurayi ta kawo kuma ya fi hankali, to misali ta kawo saurayi, ta kuma kawo magidanci. So magidancin shi da aka duba aka gani da halayyarsa dai da abin da shi ne ke da laifin a gidan, ba matar ba.
Ba matar ba.
To kuma sai in ba ta shawara ta ɗauki shi magidancin ta ba saurayi. Gashi kuma inda ake ganin za ta je, in Allah ya yarda za ta samu kwanciyar hankali, kuma za su gina rayuwanta da mai gidanta farkon rayuwarsu. Ai ba a yi haka a cikin lamarin nan ba.
Gaskiya ne.
So that is shi kenan.
To malamai, mu yi amfani da wannan dama mu gode muku bisa ga wannan gudumawa da kuka bamu muka tattauna a cikin wannan maudu'i, wanda na tabbata masu kallon mu suna biye da mu kuma sun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To masu kallon mu, laifin daɗi karewa, duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin su bakin namu, wato Sanusi Mustapha ɗan Alhaji, ɗan siyasa ne kuma gan shi ma da jar hula, sannan kuma magidanci ne ɗan gwagwarmaya, sannan Fatima Muhammad Sani wacce matashiya ce, kuma kun ji ra'ayinta da kuma shawarwarin da ta bayar a game da abin da ya shafi wannan maudu'i. A madadin su bakin da kuma ma'aikatanmu na cikin gida, musamman a Suleiman Hassan da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shirya, yayin da Mr. Eminu ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake ban kwana da ku da fatan za mu ci gaba da murnar shiga wannan sabuwar shekara lafiya. Ma'assalam.